Ubangiji bai sanar da mu wani abu daga ilimi ba sai dai ƙalilan. Wannan bidiyo ya ƙunshi ɗaya daga cikin misalan da Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure yake bayarwa game da girman ilimi, inda yake bayani akan nau'in simintin da ya dace a yi amfani da shi a wajaje masu zafi kamar arewacin Najeriya. Ni Sani Yusuf Saminaka da na ciro, na shirya kuma na gabatar nake cewa ga saƙo nan daga Warurism a harshen ilimi.
Yanzu bari in ba ku misali. Kafin Allah ya sa in dawo daga tafiyar nan, na biya ta wani gari da nake gina gida. To shi mai duba ginin, wata ake kiransa building engineer ɗin, sai muna magana za su fara sanya harsashi. Sai na ke tambayar su cewa a ina ne gidajen bulo waɗanda suke amfani da simintin ashaka. Wannan fa building engineer ne, kuma building engineer nan yana da dogon tarihi ƙwarai da gaske, kuma yana da gine-gine na tarihi. Da sai ce, a ai simintin ashaka ma ba zai samu a nan ba dai, kaza kaza kaza. Ai shi me sunansa, bulo amin ya sunansa ne, simintin Dangote ɗin. Sai yake min wasu bayanai na turancinsu, shine ya fi kaza, shine ya kaza, shine ya kaza. To a nan ne nake so ku tara hankali ku gane cewa shi ilimin da yake takarda ɗaya ne daga miliyan na haƙiƙanin abin da Allah ya samu na ilimi. Sai nake ce masa na fi son a samu, in dai ba za mu sami gidan bulo wanda da ashaka yake yin bulansa ba, to gwanda ko dai mu je mu safarta mu mu dinga kawo ashakan su ne mana muna biya, in kuma akwai hanyoyin da za mu yi dabara, amma dai gidan baki ɗaya daga bulan zuwa sumunce shi da ashaka nake so a yi shi. A cikin wannan azumin muke yin wannan magana da shi. Ha, sai yana mamaki, ai wannan abin nan na Dangote shine kaza, shine kaza. Na yi dariya na kallon sa. Me yasa? Saboda bai san menene ABC din da ya yi na building engineering da su masu architects. Yanzu za ka tara architects kusan in ka ce dukkansu, la'alla ka samu ka yi daidai, watakila kuma ka samu tsirarunsu ne Allah ya sa suka san wannan abin da zan faɗa muku yanzu, wanda ke gwada muku ilimi kashi ɗaya ne a takarda miliyan har yanzu bai rubutu ba. Wato a matsayinsa na building engineer wanda ya gina wa duba ya supervision na gine-gine masu yawa ciki da wajen arewa ma, bai san cewa shi ashaka cement, simintin da ake ce masa ashaka wanda ake yin shi a jihar Bauchi, shi ne siminti wanda wato kar mu je mu za mu ci za mu defining da bayani akan shi a menene abin nan ƙasa da ake samarwa ake yin simintin da ita ba. Wato a matsayinsu irin ba su karanta irin karatu mai zurfi wa ita ƙasar kanta, tunda dukkaninsu daga limestone ake yi. To su karanta varieties, wato nau'uka da launuka na shi limestone ɗin. A cikin limestone ɗin su gane ajujuwansu. Mu ashaka limestone ɗin da suke amfani da shi suke yin siminti ba Portland ba ne. Idan ka duba na Dangote, Portland cement ne. Hakanan Sokoto cement an mai da shi Portland cement wanda shi BUA yake amfani da shi. Portland cement ana nufin cewa simintin da yake daidai da ƙasashe masu tsananin sanyi, a nan ne ya halatta a yi amfani da irin waɗannan siminti. Me yasa? Saboda shi Portland cement absorber ne, absorber ne. Abinda ake kira absorber, Abinda in ya karɓi hasken rana yake ajiye ta, ya ɓoye ta, baya iya, wato baya iya repelling ɗinta da Bature yake faɗa. Misali, a ce kana da baƙar mota, wani yana da farar mota, ku ajiye ta a wuri ɗaya cikin tsananin rana. Mai baƙar mota da mai farar mota su zo za su shiga, bayan rana ta doke su, zafin da a ce duk gilasansu kuma a rufe yake, to zafin da yake cikin baƙar motan ya ninka wanda yake cikin farar motan sau fiye da 10, saboda shi launin fari in haske ya sauka ko zafi ya sauka a kansa, yana repelling ɗin shi ne, ma'ana yana watsar da shi. Idan kashi 10 ya sauka, zai watsar da kashi 8, kashi 2 ne kawai zai wanzu ko ɗaya da rabi. Shi ko baƙin launi, abinda ake ce masa black color, duk haske da zafi da ya sauka a kansa yana haɗiye shi ne ya ajiye shi a cikinsa, ya zama absorber ne shi, ajiyewa yake, yana banking na zafi ɗin. Shi ko fari yana watsar da shi ne, baya ajiye shi. Wannan dalilin yasa in ka buɗe farar baƙar motarka ko kuma shuɗiya ko koriya fatau tana cikin tsakiyar rana, dukkaninsu launukan absorber ne, in sun karɓi zafi ajiye shi suke yi a jikinsu. Shi yasa in ka buɗe motar zaka ji zafin ya wuce hankali, yaƙin da farar mota zaka samu zafin amma ta watsar da fiye da kashi 80. To wannan shine shi Portland cement na ƙasashe ne ba su masu sanyi. Me yasa? Saboda shi nau'i ne na simintin da yake karɓa, in ya karɓi zafi ajiye shi yake yi, baya watsar da shi. Wannan dalili yasa in kai gini da shi a ƙasashe, a jihohi irin namu na arewacin Najeriya, in ka cire Gembu can wadda take da mugun sanyin nan, da jihar da Jos a da ita ma, don ko a Jos yanzu bai kamata ya amfani da Portland cement ba, irin simintin da Dangote da su BUA suke yi, ko shi yanzu bai dace ba. Saboda me? Saboda har ita ma Jos yanzu ta sauya wurin zafi. Industrial revolution din ya kawo transformation na ya yi discarding na, wato ya yi abolition na yanayin sanyi da da take da shi. To abin da nake faɗa a taƙaice shine shi Portland cement irin na Dangote da na su waɗanda suke yi, idan kai gini da shi misali a Kano ko a Jigawa ko a Bauchi ko ballantana uwa uba jihar Yola, jihar Adamawa, jihar Taraba, jihar Borno, jihar Yobe, su Sokoto su ji labari, irin su Kebbi din, su Zamfara, jihohinmu na arewa maso gabar da jihohinmu na arewa maso yamma da wasu daga ciki har Benue, wurare ne masu zafi sosai. To in kai gini da irin wannan Portland cement ne, za ka ji idan Allah ya kai rana ta faɗi, irin masifar zafin da gidanka zai dinga yi. Saboda me? Saboda zafin da bulan da ginin ya haɗiya shine in rana ta faɗi zai dinga amayar da shi, yana fitar da shi, sai ka ga gida ya ɗime da zafi, saboda ya ajiye shi absorber ne. Portland cement ya ajiye zafin a cikinsa. Da zarar rana ta faɗi, yanayi ya fara kuma, sai ya fara amayar da shi. Shine sai ka ji unguwa ta ɗime da zafi. In ka tambayi mutane yake lokaci wannan masifar zafi, ba su san cewa su ne suka dinga gini da simintin da ya ja musu wannan ba. Da za su tuna akwai ɗan shekara 80 ko 50 a cikinsu, itina sanda unguwar duk ginin ƙasa ne, zai ji da magariba wuri ne da za a shakata a huta, ba maganar zafi, ba alamarsa. Amma yanzu al'amari ya juya da aka yi gine-gine na zamani da bulan suminti. Ya aka yi kawai unguwa sai ka ji ta ɗime da zafi? Nau'in sumintin da kuke amfani da shi ne. Hatta a gini ba kwa amfani da abin da ake ce masa ilimi, wanda shi ashaka suminti da ashaka ake yi. To abin da nake nufi, shi ashaka shine yayi daidai da mu, saboda shi baya haɗiye zafi. Shi ashaka shine yake daidai da Ƙasashe masu zafi, jihohi masu zafi irin namu, in za ka yi gini da ashaka, ginin gidanka ba zai ɗauki zafi ba. In magariba ta yi ka rasa inda za ka sa kanka. A'a, sai Portland cement irin su Dangoten da irin su BUA. Amma shi ashaka ya dace da ƙasashe masu zafi, saboda shi in ya karɓi zafi baya haɗewa ya ajiye, ballantana da daddare buwa ya kai, saboda zai dinga an bayar da zafin. Su ko waɗancan shi yasa suka fi dacewa da ƙasashe masu abin da ake ce masa savanna. Shi ashaka ya dace da tropical countries ne ko tropical environment. Su ko waɗancan su bashi areas, wuraren da suke savannas masu sanyi, saboda shi karɓar zafi yake. Saboda haka in kai gini da Portland cement a ƙasashe masu sanyi shine yayi daidai, saboda in zai dinga ɗumama maka wuri lokacin da sanyi ya yawa, to sai ya zama kuma shi ɗan ƙarfi zafin da ɗan ɗumin da ya karɓa sai ya taimake ka ya dinga ɗumama maka yanayin gidanka. Yaƙin da in kai gini da shi a ƙasashe masu zafi sai ya buwaye ka. Wannan sai da nake magana nan, injiniyan nan bai taɓa sanin wannan ba. Kawai shi karatun da ya yi, ƙarfin gini, soil kaza, menene shi kenan. Sai da nake masa wannan bayanin, na ce kuma kar ka ɗauka ka je yanzu duk ginin da za ka yi, ka yi shi da ashaka, ka gama ginin bulan, ka zo kuma ka yi plaster da ashakan, ka zo kuma ka yi da Dangoten wanda ke Portland ɗin, za ka zo ka gane bambanci. Kaga wannan shi ne yake gasgata maka abin da yake rubuce a kan takarda, tun da kaga shi karatu ya takarda, abin da yake kan takarda shi ne ƙarfin ginin, yadda ake ginin ya ƙarfi a yi kaza. Amma a zo a yi ginin mai ƙarfi, dare ya yi ya buwaye ka in ba AC ne da kai ba, kuma da wutar da ba a ɗaukewa, don kana da AC ma baka da babban janareta, kuma ma kana da sha a iya cikin ɗaki ne, baka da iko ka fito ka sha iska irin ta Allah wadda ake ce mata fresh air, wacce ita ce lafiyayya, saboda unguwa ta ɗime da zafi, gidanka ya ɗime da zafi, babu sakewa. To kaga wannan shine ɗaya daga nau'uka na ilimi, saboda abin da kaga ai yanzu wannan ba a rubuce ke ba, a'a, masana ne. Idan ka karanta limestone ɗin, shi siminti, wato za ta shi ingredients da ake yin simintan da su ajujuwa ne. In kai musu karatu mai tsafta za ka ga wannan absorber ne kuma wannan repeller ne. To ala ayyi halin, shi ashaka shi ne wanda ya dace da ƙasashe masu zafi, za ta jihohi irin namu. Shi ko wancan Portland kamata ya ce ana gini da shi a wurare masu sanyi irin su Gembu da Jos na da, irin waɗannan wurare a dai Najeriya, wuraren da sai dace da su kenan, sai ɗan wurare da suke da kama da haka nan. Wannan ɗaya kenan. Da muka yi magana ka sai shi ya dinga mamaki. Na ce a'a, yanzu kar ka gazgata cewa haka abin yake, ka fara zuwa kai wannan gwajin da nake cewa ka yi, sannan ka gazgata ka gani. To kaga hatta a ɓangaren gini kawai muna yin shi ne ba tare da mu damuwa da ilimi ba. Abinda kawai muka damu da shi shine ilimi na architect din, yadda zai zauna ya zana maka filinka ya fita, abubuwa komai da komai ya yi. In kana da hali ka ɗauko building engineer kuma, shi kuma wanda ya karanta kila har da soil engineering ɗin ya yi, ƙasar da ƙarfinta da irin nau'i da dai kaza da kaza duka, shi ma ya yi wannan. Amma ya zai sa gidanka ya yi daidai da wato bigiran da kake zaune, sashin ƙasa da kake zaune? Idan ƙasar ku mai sanyi ce, ya zai yi ya gano irin nau'in sinadarin da za ka yi amfani da shi na siminti wanda ya yi daidai da wannan muhalli da kake zaune a cikinsa? Sai zamto an manta da wannan, kusan ma ba a karanta wannan din. Wannan kaga magana ne nake yi akan Ma utitum min al-ilmi illa qalil kenan. Shine yake gazgata Ubangiji ya ce babu abin da muka sanar da ku daga ilimi illa qalil, sai ɗaya daga miliyan. Ubangiji yake faɗa. To wanda aka sanar da mu ɗin kenan, wanda muke ajiye shi a takarda da wanda ma yake kwakwalwar tamu baki ɗaya, Ubangiji ya ce ɗaya ne daga miliyan ya sanar da mu, har na takardar. To sai gashi na takardar nan da kuke gani ɗaya ne shi kuma daga miliyan na abin na ƙanƙanin da Allah ya sanar da mu. Inda yanzu dai ga wani